Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta'adin zumunci kashi na 26. Jabir ɗin da kike ta kulafucinsa, matarsa wata 9 ta haihu. Sai ke ce za ki zama shashasha wacce bata san me yake mata ciwo ba? Da a ce kin kwantar da hankalinki, da wataƙila ke ma da kina da ciki a jikinki. Kunya ta rufe ni. Na ce to yanzu dai ki faɗa masa, ya banni na yi sana'ata kawai. Ta ce a yanzu ba zan iya masa magana ba. Idan kin canza kin daina gudunsa bai barki ba, sai na yi masa magana. Amma yanzu ai ke ce za ki fara zuwa da gyara. A sanyaye na ce to, amma ƙirjina kamar ya faɗo a dalilin nauyin da ya yi a kan batun tsohuwar budurwar Bulkacuwa wacce aka kai masa kuɗin aurenta aka ƙi karɓa. Tun lokacin ya fita a harkarta, amma ita take ta nacin ya yi haƙuri. Tijjani da ya bakan yana sauraron su, ya saki goron numfashi yana ƙara ganin hankalin Ummi. Sai dai mamakin da ta bashi, a ina ta je yana zuwa wajen Bilki. Shi ya san tun da aka yi wasu baban murna wulaƙanci bai sake taka gidansu ba har yau. Idan Ummi ta faɗi hakan da nufin ta yi wa Yabu barazana, ya tabbatar liƙi ta ɓallo masa. Duk yadda Yabu take ikirarin ba ta son sa, amma kuma kishi take yi akan lamarinsa. Kishi ko ba ɗan kaɗan ba. Dole dai ya yi amana kishi ɗabi'ar ta ce, amma ya tabbatar wannan magana sai ta riƙe ta a ranta. Ya saki goron numfashi yana fatan a samu daidaito a tsakaninsu. Tsawon lokaci yana sauraron su, yana jin irin yadda Ummi take ta wasa shi tare da ban baki a madadinsa, wanda hakan ba ƙaramin ƙaunarta ya ƙara ji ba. Jin tana harama tafiya ya sa ya miƙe, ya wani maze kamar bai ji me suke faɗa ba. Da murmushi ya ce, Ummi Lolona, ke ce da sassafen nan? Ita ma da walwala ta ce, eh yaya Bulkacuwa. Barka na je nan gaban gidanku kaɗan, shine na biyo na gaishe ku, ko na yi laifi? Da sauri ya hau girgiza kai tare da faɗin kin yi daidai Ummi, Allah ya ba da ladan zumunci. Ta ce amin. Ya bi ta suka fita da ƙafarsu, wataƙila har gidanta ya raka ta domin ya jima bai shigo ba. Hadari ya haɗu mai ƙarfin gaske, daidai lokacin ya dawo kamar jifa. Sai da ya rufe ƙofar ɗakin da yake mini isa, ya rufe tagogin falo, sannan ya shigo ɗakina. Na kalle shi na ɗauke fuska domin haushinsa ya sake kama ni sosai. Ya zauna a gefen gadon ya sanya murya ya ce albarkacin zuwan Ummi na ajiye fushina. Na huce, komai ya wuce. Na yi kamar ban ji ba, ya matso jikina sosai ya riƙo ni. Na fasge a fusace na ce ba na son ka huce Tijjani, domin ni dai ba na haɗa sabga da mara imani bare kuma tausayi. Ya sassauta ya ce mene na rashin tsoron Allah Asiya? Murya na rawa ina shirin kecewa da kuka na ce banda ka tabbata baka da tausayi, menene zai sa ka jajibo aure? Alhalin ko wata biyu baka rufa da yin aure ba. Menene haka in ba rashin tsoron Allah da rashin imani ba? Ya sake matsowa jikina ta yadda bayansa yana shafar cikina. Ya yi ƙasa da murya ya ce wallahi Asiya Toro tsoron Allah nake ji sosai. Shi ne shaidar hakan. Hasali ma saboda ina tsoron sa yasa na fara neman auren. Ya zan yi? A ɗan zaman da muka yi ya kamata ki fahimci ba zan iya riƙe kaina alhalin ina ganin ki muna kuma kwana ɗaki ɗaya ba. Ke kuma gaba ɗayanki kin bijire, kin ƙi saurara ta, tunda ba so na kike yi ba. Sanin zan iya faɗawa halaka, shi yasa na samu wata bazaura mai gajeren buri muke tattaunawa. Idan Allah ya zan aure ta. Kin ga kenan na magance tashin hankalin da yake tsakaninmu. Sannan na samu mafita daga hatsarin faɗawa zina da aure na. Yana rufe baki ba zato na miƙa hannuna na ɗauko wata doguwar roba mai ta koko bota na kwaɗa masa a goshi. Yana kwaɗa masa ina faɗan Allah kai mun tsari da mugun ƙullin da yake zuciyar wannan bawa naka. Billahi lazi kana da fitina Tijjani. Ta ko ina nake jifansa, gaba ɗaya na hargitse ɗakin. Da kyar ya samu ya riƙe ni, ya ɗauke ni carab ya ɗora akan cinyarsa ya rungume tsamtsam. Gaba ɗaya na shige jikinsa na yi lub, sai kuka na kawai da ke tashi, wanda na shagwaɓa ne da kishi. Cikin raɗa yake cewa so kike ki illata ni ne? Da ƙarfi na ce eh, wataƙila dan kaga kana da kyau ne, shi yasa kake ganin kowace mace kace kana so ba za ta tankubar da kai ba. To gara na rugurguza ka, tunda ni kyan naka bai ruɗe ni na makance a kanka ba. Ya sakar mini wani irin nishi a kunne sannan ya ɗan cizar mini shi kaɗan. Yar na ji jikina ya amsa. Na fara fusge-fusgen ba zan yadda ba, ni ma sai na ciji nasa kunna. Shi kuma ya dinga dariya yana takuma ta sa ransa. Ba zato ruwa mai ƙarfi ya goce. Ɗakin ya yi duhu saboda ko ina a rufe yake gudun kada ruwa ya shigo. Wannan yanayin ya sake susuta Tijjani, ni kuma na dinga koke-koken jan rai. A kiɗime yake rarrashi na, faɗi yake ki yi haƙuri, I'll be soft and gentle.
Ni kuwa sai botsarewa nake tare da cewa ni dai ba daɗewa za ka yi ba. Da rawan murya ya ce, na yadda, amma idan kika cije ni ko kika yi min fallashashen kuka, ki tabbatar kina cikin komar mala'iku. Na yi shiru, amma zuciyata sai har ba take yi, domin har zuciyata nake jin tsoron al'amarin. Ina ji ina gani ya shiga yin yadda ya ga dama da ni. A farkon tafiyar gaba ɗaya na ƙanƙame jikina ina sauraron jin matsanancin zafi, amma ga mamaki na sai ban ji ba, har na sakankance na saki jikina, wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya masa ba, ya ƙara haifar masa da kuzari mai yawa. Don haka lokacin da ya shafe yana abu ɗaya bai ma dame ni ba. Bayan ya nutsi ya rungume ni yana ta faman sakin kalaman yabo da soyayya. Asiya, da haka kike min me zai sa ni fushi da ke? Bari hana tunanin ƙarin aure. Na gode sosai, Allah ya sanya miki albarka a rayuwarki gaba ɗaya. Na yi shiru, amma zuciyata sai kai kawo take akan abin da nake son amayarwa. Na kasa jarumta haɗiyewar. Murya ba amo na ce, yo ni ai tunda wulaƙanci ka shiryo min, daga yin aure zaka fara neman wani, don kawai ka nuna a duniya ba ni da wata kima a idonka. Wallahi ba zama zan yi ba, zaka wayi gari ne ka ga na ɓace maka. A diririce ya sake riƙo da sosai yana faɗin, karki taya min da hankali don Allah. Na fasa, dama dan na rasa yadda zan yi ne. Amma yanzu in dai kin daina min abubuwan da kike yi, wallahi ba zan sake tayar da magana ba. Ke ko hanyar ma da ta bi ba zan ƙara bi ba. Cikin kuka na ce, daga baya kenan. Waɗanda suka ganka kana zuwa taɗi ai tuni sun san baka son ya bi. Don haka ko ba yadda zan yi ba. Ka je ka ci gaba da abin da kake yi. Ni ma zan samu mafita wallahi. A raunana ya ce, ba na son kukanki Asiya, amma sai ki ta mini, don kawai ki gigita ni. Ni ban iya yaudara ba. Na ce miki na fasa, na janye. To ba shi kenan ba? A zabura na ce, ba shi kenan ba. Da azama ya ce, to faɗa min, faɗa min yadda za a yi. Me kike so na yi don ki gamsu? Na dinga gunjin kukan da na tabbatar yana jijjiga shi. Ya dinga shafa kaina yana faɗin, sorry Asiyata. Na ce ba zan sake ba, ki yi haƙuri. Da gaske na fasa. Don Allah mu rufe maganan nan haka. Me yake son ci in dafa miki? Na fara ƙoƙarin fusgiya daga rungumar da ya min, amma na kasa. Cikin taɓara na ce, ba zan ci ba. Yau kwana nawa rabon ma da ka tsaya ka saurare ni akan magana abinci. Ko na ci ko kada na ci ai babu ruwanka. Ya sake sassauta murya ce, wulaƙanta na fa kike yi. Ta ya zuciyata za ta ji daɗin kyautata miki? Yanzu kuwa ai komai yi miki zan yi da kaina. Na cuno baki na ce, a bar magana abinci. Ka tashi tun da ruwan ya tsaya. Ka kwaso kayanka da ka kai mini wancan ɗakin don kawai kana nema na da jidali. Ya zabura ya tashi, ya lalabo jallabiyarsa ya ɗora akan gajeren wandonsa. Bai ce komai ba ya fice. Ya kwaso su tsaf ya mai da su inda suke. Ya juyo ya ce, na kwaso, shi kenan? Na ɓata rai na ce, ba shi kenan ba. Kada mu samu saɓani ka sake min haka Tijjani. Ba ruwanka da ɗakin can. Nan ne ɗakinka. Idan kuma za ka dinga fitina ta akan ɗakin, to ka sani zan tattara kayan gadon nan in maida maka su can. Tunda nan ɗakina ne da shari'a ta ce ka bani tilas. Idan a nan nake sana'ata ban shiga cikin ɗakinka ba, ai na tsira ko? Yi wani irin murmushi da na fahimci mai harshen damo ne. Ya numfasa ya ce, namiji ai ba a masa shamaki a gidansa. Don haka mu zauna lafiya. Mu mutunta juna shine kawai. Amma ba zan yarda ina tattalinki, ke kuma ki ce za ki dinga wulaƙanta ni ba. Sannan kuma ne miki yadda kike so. Ya girgiza kai ya ce, ba haka Tijjani yake ba, ba kuma zai zama hakan ba. Na tsara masa idanu, na tabbatar iyakacin gaskiyarsa ya faɗa. Na rasa ma me zan ce masa, domin na tabbatar duk bala'ina idan ya ƙunsa mini baƙin ciki ɗaya tak, kwana zan yi na yini cikin baƙin ciki mai tsanani. Da haka sai kawai na bige da sake fashewa da kukan. Daga inda yake tsaye ce, Allah dai ya taimake ni ki haihu, ko na samu sauƙin wannan rikicewa da ganga. Idan kina ganin bebi a hannunki watakila kya daina irin wannan sakalcin. Yana rufe baki na fara nuna kaina cikin kuka ina cewa, Tijjani ni ce sakaliya? Kafin ya amsa mini na rausayar da kai. Na ce shikenan, na gode, na gode wa wannan tukuicin. Ya taho da sauri yana kuma dariya. Ya riƙe ƙafafuna ya ce, ina nufin sakaliya ta fa. Na yi tsaki na juya. Hassan ya ce, ba na son tsaki Asiya, amma na yafe miki, ban yi fushi ba. Daga hakan ya koma ya fita. Na tabbatar kuma kicin zai shiga. Ne dai daga nan bacci ya sure ni. Sai buɗe ido ne na gan shi ya yi wanka ya shirya tsaf. Ɗakin ma ya cika da ƙamshin turarensa. Yana daga jikin sif ɗina yana saka links ya ce, yanzu dama zan tashe ki. Na kai miki ruwan wanka. Ban ce komai ba, na tashi na ɗaura zani a ƙirjina, sannan na saki zanin gadon na sauka. Ya kalle ni babu riga a jikina, ya ce, Asiya Toro a gabana babu riga. Sai na sake ganin ki wata ‘yar ƙwaila. A haka kamar ba za ki iya komai ba. Nan kuwa al'amarin da yake tare da ke azimin ne.
Na cuno baki na ce, ai ni na gode wa Allah ma da aka baka ‘yar mutsila ɗin. Kai da rusa-rusa mata sai kallo daga nesa. In junanka cusa mutane takaici ne, har abada kai da zinduma zindiman mata. Ya murmusa, duk da dai yana ƙoƙarin shanye dariyarsa. Ya ce, wato biki ji daɗin yaban da na yi miki ba ko? Sai kika ɗauki abin da bai miki daɗi ba kika yi raddi? Na share, na ɗauki tawul na fice abina. Na da na tarar da shi ya gyara gadon tsaf, ya share ɗakin. Na kasa haƙuri na ce, Tijjani, wai a ina ka koyi gyaran gado ne? Tunda kullum ɗakinka na gida a hargitse yake. Sai a sarariyar can ta gyara maka shi yake yin fasali. Ya ɗauko mai yana murmushi ya tarar da ni a bakin gado. Na yi kamar na hana shi shafa mini man, sai dai na fasa. Domin a ɗan zaman mu na fahimci yana matuƙar son ya shafa min mai kafin na sanya komai a jikina. Yana ji ina gani ya dinga shafa ni da sunan shafar mai, wanda ni kaina ina matuƙar jin saƙon nasa a dukkanin jikina. Yana cikin murzar tafin ƙafata, wanda kafin ya zo ƙafar ya shafe minti 15. Murya a dakushe, tabbacin so yake koma ruwa, ya ce, Nasiba ce a sarariya Asiya. Na fusge ƙafata na tashi, na ce, ina dalilin gatsa sunan matar wani ne, Tijjani? Kusan mintuna 20 da yin magana? Ashe duk yadda na baka kake yin yadda ka so da jikina da sunan shafar mai, zuciyarka tana can tana tunanin santimemiyar halitta ko? Wallahi ba zan iya da bala'in ka ba, Tijjani. Ganin da gaske na fita take zan burkice masa, jikinsa na bari ya ce, Allah ya baki haƙuri. Na yi kuskure. Sai dai ya kamata ki mini shaida tun ma kafin a mini babban alherin bani aurenki, ai na fita a dukkanin sha'aninta. Bare kuma yanzu da take matar wani. Dan Allah mu bar magana. Ba na son ta. Ki yi haƙuri. Ya ɗauko mini wata riga ya ce, ga gift ɗinki na zama matar aure. Tun first night ɗinmu na so na baki. To bata iso a lokacin ba. Cotton ce ‘yar kanti. Gaba ɗaya rigar ta fi dacewa da yara 'yan shekaru 10, domin hada teddy wacce aka yi jakar goyo da ita. Sannan da hula irin mai malafan nan. Kalar ruwan hoda ce da yarfin fulawa mai ruwan lemon tsami. Ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ya miƙo mana sabon pint ya ce, in saka miki? Na juyar da fuska, ba amsa ba. Sai da na shanye kunya ta sannan na ce, Tijjani, da gaske dai kallon yarinya kake min. Banda haka wannan riga ai ta yi wa Ikilima kaɗan, bare kuma ni. Ka san kuma Anas ne yake bi na ba ita ba. Kai tsaye ce, na sani, sha'awa ta bani. Shine na yi kundin balar ɗauko miki ita. Rabin kuɗin na bayar. Abokina ne yake kawo su daga China. Ta kusan 20,000. Santa nake, saka kawai. Na ce, tsakani da Allah da atamfa ka siyo mini. Yanzu wannan ina zan sa na je da ita? Ya ce, ba don ki sa ki fita ba na siyo, don ki saka mini ne in kalle ki a yadda nake son ganin ki. Ganin ya ɓata fuska ya sanya na juya na saka pint ɗin. Yana juyowa ya bani sabuwar brazier yar mutsila kalar wandon, da alama set ne tare suka zo. Ban ce komai ba na karɓa, yana ayyana wato ya riga ya gama gane wacce za ta min. Domin duk na lefe na sun yi min yawa, duka ƙananu ne sai dai ko nan gaba. Da na aika agogo akan ta bayar, dawo mana da su tai, ta ce wai nan gaba za su yi mini amfani. Sai da na shafa hoda na goga jambaki kalar ruwan hoda, sannan na zura riga. Ta shige ni tsaf, ta ɗan zarce gwiwa ta kaɗan, kasancewar ba ni da tsayi. Ya ce, wow, this is Asi beauty lady. Na ɗan yi murmushi ban ce komai ba. Da kansa ya sa mini hular, ya ɗauko sabon turare a cikin kayansa da aka rubuta Active Woman, ya buɗe ya hau fesa min. Ƙamshin turaren jikinsa da wanda ya fesa min suka haɗu suka buge ni, suka isar da wani irin saƙo akan Tijjani a cikin zuciyata. Shi kuwa ganin na koma masa wata 'yar yarinya ƙanƙanuwa, ya sanya ya sure ni. Ya fito da ni falo yana ta sakin maganganun da suke da nauyin bayyanawa. Komai da ɓarin jiki yake min. Ya ajiye ni akan kujera ya ce, bari na kawo miki abincin, Little Angel. Har cikin zuciyata na ji daɗin sunan. Duk sunayen da Bulkacuwa yake faɗa mini babu wanda na ji daɗinsa irin Little, domin ya dace da ni ƙwarai da gaske. Shiru shiru bai dawo ba, sai na yi kamar na leƙa shi sai kuma in fasa. Can sai gashi da tire ya jero kayan abincin. Da walwala ya ce, sorry Little, na bar ki ke kaɗai. Gashi babu wuta bare kallo ya hana ki gundura da zaman jiran kukun naki. Na ƙyalƙyale da dariya na ce, wai kai ne kukun? Cikin gamsuwa ya ce, baki aminta ba? To menene aiki na banda na fita na yi aiki tukuru don na nemo miki abin da zaki ci? Idan ko ina gida, in dai biki bata min rai ba, still aiki zan miki, dan na huta da ke shiga kicin kulle yau. Na murmusa ba tare da na ce komai ba, domin na yarda da dukkanin zuciyarsa yake yin magana. Ya buɗe kwanon abincin, ga mamaki na sai ganin fanke ne ya yi suɓu-suɓu. Sun soyi sun ba da kala mai ɗaukar hankali. Na kalle shi da mamaki na ce, Tijjani, yaushe ka iya fanke haka? Ya saki murmushin jin daɗi. Ya ce, ki bari sai kin ci tukunna sai ki tambayi ina na iya.
Na sako ya haɗa mini shayi mai madara da Milo, shi kuma ya zuba baƙi. Muka fara cin fanken wanda ba ƙaramin daɗi ba. Na kalle shi na ce, ya yi daɗi sosai. Na ji har da ƙwai da madara ka saka. Maimakon ka bar madararka ka zuba a shayinka? Ya rausaya da kai ya ce, ke dai ki sha, my little. Ya kashe mini ido, sannan ya ce, ai ina ganin amfaninta. Addu'a nake sosai na samu damar da zan daina siyo miki na sachet. So nake kullum ki sha ta ruwa gwangwani guda, ta yadda ba za ki dinga gaza a al'amarina ba. Kunya ta yi matuƙar kama ni, na sanya dukkanin hannuwana na rufe fuskata. Na dinga wani irin murmushi da ban san inda yake bullowa ba. Da kyan na ci gaba da cin abincin bayan ya ce duk a wajen babu na koyi girki. Yadda kika ga Aliyu da Nasiru suna hidima irin ta 'ya'ya mata, ni ma irin wannan goyon ta yi min. Kullum faɗi take yi, tunda bata samu mace ba, ba zai yiwu a ce ba za mu tallafa mata da komai ba. Kullum cikin faɗa take mana akan mu koyi aikin gida, don wata rana mu taimaki iyalinmu. Annabi rahama da ya fi kowa daraja yana tallafa a iyalinsa. Ba mallakewa ba ne don namiji ya yi wa matarsa hidimar girki, wanki ko shara. Amma kuma ta ce banda wanke-wanke, wannan na 'yan daudu ne. Maka ƙyalƙyale da dariya domin kuwa mun san ƙwarai ra'ayinta ne, amma babu aibu idan mutum ya yi. Ya ce, rigar nan fa ta miki kyau, my little, kamar in dawoma ina ta kallon ki. Na murmusa tare da cewa thank you a yangance. Na maraice na ce, maganar Tom Prince ɗin. Cikin nutsuwa ya ce, zuwa wani satin zan kai ki da kaina. Na faɗaɗa murmushi na ce, na gode Tijjani. Ga mamaki na sai na ji nauyin gatsa sunan nasa da ne ya mamaye ni. Karan farko da na ji hakan a rayuwata. Na lura shi kuma yana cikin maza 'yan kaɗan da ba su damu da a faɗi sunansa kai tsaye ba. Tas maka cinye fanken. Na kwashe kayan, dan na san idan ya miƙe zai kwashe ni. Na kai wajen wanke-wanke na ajiye. Na koma wajensa na ce, wai da yaushe kai kwaɓin ne? Ya nisa ya ce, kina baccin gajiyar da na tara miki. Ni fa duk kallon jaruma nake miki. Ashe a tsiwa da damba da sana'a ƙunshi kike da jarumta. Na girgiza kai na ce, oh, haka kace? Ai shi kenan. Next time zaka gane ashe ɗazu ba ƙaramin jarumta ne ba. Ya ja ni jikinsa ya ce, kin san bana wasa a wannan fannin, tsokana ki nake yi. Idan akwai abin da ya fi jarumta ma kin yi ɗazu. Na kalle shi cikin nauyi-nauyi, kunya-kunya, na ce, ka ji tsoro? Da sauri ya ce, na ji. Bai fita ba sai da ya dawo daga sallah azahar. Muka ci abincin da tare muka yi da shi, sannan ya fita zuwa gidan Alhaji Ado Naira zai musu gyaran satellite. Tunda aka kawo ta suke ta masa waya. Kamar ana jiran ya fita, aka fara zuwa lalle da kitso. Shi kenan muka shirya da Tijjani. Wata irin soyayya yake nuna min mai wuyar samu. Da ya ga na canza fuska zai fara susucewa, ya dinga jaye-jayen magana. Ko fita ya sai ya dawo. Matuƙar ban ware masa ba, ba zai samu nutsuwa ba. Ni da kaina na san an jarabe shi a kaina, domin gaba ɗaya na a tsaye ban fi iya ruwan cikinsa ba. Do zafin ransa baya son mai faɗa. Cikin rarrashi yake tafiyar da ni. Komai da rawar jiki yake min. Kullum safiya ya wajabta a kansa share duka gidan. Ya sa tsintsiya ya wanke ban ɗaki, sannan ya tashe ni na wanka. Mafi yawa da safe da buredi muke karyawa, da haka shayin ma sai dai na gan shi a flas ya riga ya dafa. Da na nutsu, sai na gane tunda na daina gudunsa a shimfiɗa, shikenan ya tattara dukkanin hankalinsa a kaina da lamarina. Baya taɓa yin dare a waje. Ana idar da sallar isha zai dawo ya rufe gidan, shikenan sai gobe. Idan ko uzuri ya yanko masa, sai ya bugo waya ya sanar da ni yana waje kaza. Na ce to, tare da addu'a ya dawo lafiya. Ranar da 'yan rikicin suke kusa kuwa, in botsare masa idan ya dawo. Ya taɓarin jiki wajen rarrashi na. Da na muka fara jarabawa har mun kusa kammalawa. Da kansa yake kai ni, idan mun gama sai na masa waya ya zo ya ɗauke ni. Muna tsaka da jarabawa Nazira ta haifo ɗanta lafiyayye. Da haka zarya nake tsakanin makaranta da gidanta. Har aka yi suna, yaro ya ci sunan wan mahaifin mijinta Ahmad. Ni da kaina na lankaya masa Abid. Sosai ne mata hidima ita da yaronta. Ranar suna wanda a lokacin watan mai jidda biyu da haihuwa. Yarta Sajida ta yi gwiɓiɓi da ita. Tana hannuna ina ƙare mata kallo. Na rasa gane da wa take kama a tsakanin iyayenta Jabir da Mai Jidda. Saratu da Firdausu suka shigo. Ita Firdausin ta haihu. Saratu ce take ja, ita ma yau ko gobe. Na kalle su da murmushi, na ce ni kan da wa Sajida take kama ne. Kafin na rufe baki Mai Jidda ta ce da abbanta mana. Yau ko makaho ya shafa ai ya san kama take da honi. Shi yasa yake ƙara santa, domin kullum ya ɗauke ta sai ya ce mata ta zaɓo uwarta da kanta. Gaba ɗaya jikinmu ya sanyi domin kuwa kowa ya san neman magana kawai take yi. Da haka sai na miƙa Firdausu yarinya na shiga hidimar raba abinci. Amma ƙasan zuciya ta yi nauyi akan lamarin Mai Jidda. Har da aka watse ban sake yarda na zauna a cikinsu ba.
Har dare duk muna gidan Nazira. Muna zaune sai ga yaro ya zo ya yi sallama ya ce wai Asiya ta fito su tafi. Na kasa ɓoye masa abin da mai jidda ta yi. Tun a hanya na horar ba masa abin da ta yi mini. Maimakon ya bi bayana ya faɗa mana maganganun da zan ji daɗi, sai kawai cewa ya to menene na ɓacin rai a ciki? Ke ma Ubangiji ya zaɓa miki wanda ya fi mijinta son ki. To sai me kuma? Ki bar maganan nan in ba so kike na gane kishinta kike yi har yau ba. Takaici ya kama ni 10 da 20. Na kame bakina ne ɗib. Amma na riga da na harzuka ƙwarai da gaske. Ga mamaki na sai kawai shi ma ya share ni. Muna isa gida ya gama uzurinsa ya kwanciya sa ya rabu da ni. Baƙin cikin hakan ya sa ni dinga kukan sharɓe. Bai ko motsa ba, bare ya nuna ya gane halin da nake ciki. Da kaina na kwanta. Da asuba bayan ya dawo nan ma kwanciya yayi, bai neme ni ba kamar yadda ya sabar min. A sai kawai na fashe masa da kuka mai sauti. Ya janyo ni jikinsa ya ce yi shiru. Na baki haƙuri kin gani? Cikin kuka na ce akan me za ka yi fatali da ni? Da rauni amurya sai ce akan me har yanzu baki bar kishin Jabir ba? Kina tunanin zan ji daɗi idan na ga har yau ban yi nasarar shafe shi a ranki ba? Na yi shiru sai shesheka kuka na ke tashi. Haka ya ajiye fushin nasa ya dinga rarrashi na tare da shafata cikin nutsuwa. Daga haka kuma ya shiga yin abin da baya gundura da yinsa. O, wannan zama na yabi da Bulkacuwa kamar zaman doya da manja, kamar zaman mage da ɓera. Kullum cikin ɓuruntu, kullum cikin ɓari. Kuma a irin wannan zaman fa ba a iya rabuwa, sai dai a yi ta faman gumu. To, sai mu ce Allah dai ya sassauta, Allah kuma ya kawo fahimtar juna a tsakani. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.